Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Lokaci da rayuwa tamkar mutum ne da damuwa. Ita tarbiya jinin jiki ce, in ta shige ba ta fiduwa. In tsuntsu ya ja ruwa, shi ruwa to yake da ka. Shi zaman duniya ashe ba a yi nasa to da ka. Da shi ce ta rabana kainuwa ba ta o'o ba. Killace marainiya tarbiyyar ta za ta samu ƙarko. Shi na idan ana so in ya girma ya dattako. Dole za a ba shi tarbiyya sannan ya samu baiko.
Lafiya?
Lafiya kenan. Kin san shi lamari na Ubangiji babu inda baya yi. Kuma idan abu ya same ka sai ka wa Allah godiya. Amma akwai wasu halayya ne da Allah ya tabbatar wa da ɗan adam. To sai mu ce alhamdulillah. Allah ya sa wannan jarrabar da Allah subhanahu wataala ya saukar, Allah ya sa ita ce mafita. Kuma Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Wannan halin da na shiga, ina neman alfarmarku da ke da 'ya'yanki da ku taya ni da addu'a Allah ya yi, Allah kuma ya sa haka shine mafi alkhairi.
To a gaskiya malam, ni wannan lamari naka yana bani tsoro. Na kasa gane kanka. Wannan al'amarin yayi yawa. So amma ka sani malam, ni fa daga yau wannan ita ce ranar da ba zan ƙara wani shiga al'amarinka ba, kuma ba zan ƙara tambayan ka me yake faruwa da kai ba. Tunda ka kasa faɗa min abin da yake faruwa. Shikenan malam. A matsayina na matarka, har kana da abin da zaka iya ɓoye mini?
Ba za ki gane ba.
Ba zan ko gane ba. In dai a haka ne.
To amma ba laifi a sannu a hankali in Allah da za ki gane abin da nake so ki fuskanta, ko kuma abin da nake so ki fahimta, ko kuma abin da yake faruwa a hankali. Ai Malam Bahaushe wata kalma yake cewa sannu a hankali tsumma yake shiga cikin buta ba da gaggawa ba. Kuma ita rayuwar duniyar nan ai tsalle ɗaya za ka yi ka faɗa rami, dubu za ka yi ba za ka fito ba. Mata ta ce faki, addu'a ki fa za ta yi tasiri a kaina. Ina wani halin kike cewa wai kin ma fita, to Allah ya shigo. Na gode.
To malam ya kake so na yi? Na tambaye ka ka ki faɗa min ya kake so na yi? Wani hali kake so ka saka ni a ciki? Ni ba zan iya ba malam gaskiya, ba zan kuma tambaya ba.
Malam Sa'idu abun yana da tsaho. Amma kai tunda Allah Ubangiji ya sa ka biyo ni ka ji damuwata, to yanzu ka tabbatar min kai masoyina ne, kuma kai abun a riƙe ne, abun ƙauna ne. Wanda a lokutan baya ko kallon gaba ne, wa'inda kuma nake kallon ashe su ne shirman, kai ne gaskiya. Abin da yake faruwa, harkar kasuwancin nan daga tebur ɗina zuwa naka babu nisa. To, ana ta juyawa ne, ana ta juyawa, har yanzu dai ba a cimma haka ba. Wallahi bashin da yake kaina yana da yawa. Da kuɗina nake yi, da kuɗina nake yi, yake karye. Sai ta kai ta kasanto kuma na koma wajen abokanan arziki in karɓo na wannan, in karɓo na wannan, in zuba, kar dai a zauna ɗin. Shi ma ba a samu ba. Wannan ta daina sai na koma wajen irin waɗanda muke kayan gwarin da su. Idan aka ban na siyar, sai na haɗa da na yau da na jiya, sai in ɗan ba da wani abu. Ka san abin ta mu kafawa ce, sai a bani. To ya zama to su ma in suka daina, bashin ya min yawa. Akwai tun da kai ne yanzu targeting ɗina na ƙarshe, akwai uwar ɗaki na, to ita ma akwai yaron ta kanar, shi ma na cinye kuɗinsa. Na rasa yadda zan. Wannan shi yake damuna yau.
A wannan rayuwa haka take. Domin idan ka samu maƙocinka ya shiga cikin wata matsala, sai ka zo ka taimaka mishi.
Wannan bayani da ka zo min da shi, wannan bayani da ka zo min da shi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye. Allah ya gafarta wa iyayenka. Allah ya kula da zuri'arka. Allah ya sa kuma idan ka je abokanan zaman, Allah ya ba su fikira irin taka. Ku taimaka min dan Allah.
Kar ka damu.
Dan Allah, dan annan Malam Sa'idu, a taimaka min.
Kar ka damu.
A taimaka min. Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma, sannu da gida.
Sarayya, kin dawo kuma?
Na? Eh, ai dama na faɗa miki kafin na tafi.
Kamar ya kin faɗa mini.
Malam Abba ne ya rantsuwa babu wacce za ta zauna a makaranta in bata biya kuɗin wata ba. Yanzu ma bai sallame mu ba na taho. Ya tara mu mun kai mu 50. Kaga yana nema ya wulaƙanta mu akan abin da bai kai ya kawo.
To ai shikenan. Sai ki zo ki zauna a cikin gida. Dama aikin gida ya min yawa. Kin ga yanzu sai ki cire hijabi ki shiga daga ciki ki aje, ki zo ki ci gaba da shirya min wannan icen da ke cikin gida. Ni ma zan shiga daga cikin ɗaki.
Wani abu da ke ka ce za ka je wajen Malam Sani. Ka duba hagan halin da yake ciki na kwana biyu baya zuwa ya buɗe shago. Ko ka je kuwa?
Sallau, Malam Sani gaskiya yana cikin wani hali. Na je na same shi yana cikin wani hali sosai. Shi ne na ga ya dace yana da kyau mu taimaka mishi.
Ka taimaka mashi ko mu taimaka mashi?
Mu taimaka masa ne.
Kwandala tawa a fito mu taimaka wa Malam Sani to ban da ni. Ga ɗaka wani.
Ba Sallau.
A'a. Ita fa talauci azumi ne. In ka ɗauka sai ka kai shi. Kuma da na gaya maka gangar Allah ba ta jin burki. Saka talauci da kake yi na ciki ba ni dora masa ba. Ba ka ba tunanin ba ta tunanin. In ka ga za ka yi taimaka masa da kuɗi ka je ka taimaka, amma ni ban da ni. Kama ɗa ne.
Kaga Sallau, mutumin nan ba kaga aminu ba yana cikin wani hali. Yanzu kaga ba mu san halin da yake ciki ba. Shi ne na ga yana da kyau mu taimaka mishi. Sallau.
Kaga wallahi tallahi in kace za ka matsa min kai ma za mu hannu riga da kai.
To me yayi zafi?
Eh, taba ni kai.
Me yayi zafi?
Saboda haka in za mu yi magana mu yi maganar mu. In za ka je ka gano ka za ka taimake ka je ka taimake su amma ban da ni. Dan kukan ga wasa na je sai an biya ni kuɗi na cancakat sannan za a ɗauka wannan asibiti da kabari. Zan ka maka labari.
Sallau, ina gaya maka samala Sallau.
Oho, wazi za ka mu?
Samala Sallau, kai ma fa baka wuce haka ba.
Mugun fata ke mutu bakin ka sa ɗanyen kashi. Sha sha sha. Ni wa ne fata gare ni shi ɗin shi ni ne fata ya zama haka. To kaga in za ka ba tsaya ni. In za ka ba tsaya ni, ita tafiya ka. Na riga maka kuma wallahi tallahi in kace lalle lalle sai na zo na taimaka to wallahi za mu hannu riga da kai. Sha sha sha. Wanda na ba zan bashi ba billahi illa huwa. Ko ba zan bashi ba. Nawa ma da yake gurin sa ma sai ya dawo da su. Wallahi ko adama sharaba.
Haba Sallau, samala haƙuri za ka yi, ba a yin haka.
Kai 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 kuma magana wallahi kuma magana wallahi laifin sa laifin ne zan kara maka akan ka.
To lalurar nan da ya shiga kai ma baka wuce ka shige shi ba. Wannan lalurar da ya shiga kai ma bai wuce ka shige shi ba.
Sha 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 sai kai da wani.
Ya aka yi ɗan gidan Umma, ya na ga kana washe baki ne yau?
Wallahi umma, daman abokina ne ya kira ni da zan kafin ya kira ni ne yake sanar da ni kamfanin da muka je neman aiki kwanaki da na baki labari, to sun kira mu da mu je mu a mana interview. Sai to bara in zo in sanar da ke saboda mun zo mu je.
O yanzu can za ka je? To, alhamdulillahi.
Sai kuma umma daman sai ko zan samu yadda ne in samu transfer zuwa can ɗin.
Kai, wai an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. 200 kuma. Yanzu kai ka san rabona da riƙe 200 a cikin gidan nan kuwa? Ka san zaman da nake da mahaifinka a yanzu maganar da ake rabon da ya ɗauki ₦100 ya bani ya kai sati ɗaya. Amma za ka buɗe baki ka tambaye ni 200. Gaskiya ba ni da ita.
Ba umma, na ga wannan tsakanin ku ne.
Haka za ka faɗa min?
Ki haƙuri. Bara zan je wajen abokaina ko Allah zai samu.
Ba abin da ka iya sai ka shiga ɗaki ka kwanta kai ta bacci, amma yanzu ka tashi za ka tafi saboda ka samu aiki. Wai kana ci an baka 200, ina na ganta? In ni da zan ga 200 ni ma da yanzu ban ji daɗi ba. Ka ganni a haka? To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ka ga malam, ni fa gaskiya wannan al'amarin naka ya riga ya ishe ni. Malam, a ce kulliyomin kai baka fita ka nemo ba. Kuma sannan kana zaune a cikin gida a kulliyomin cikin kunci cikin ɓacin rai. Malam, ni ba zan iya irin wannan rayuwar ba. Gaskiya wannan abun akwai sake.
Tabawa, har abada kin kiki gane me nake nufi, kin kiki gane halin da aka shiga, kin kiki fuskanta, ya kike so na miki ne? Har kullun duk abin da aka kawo miki a rena yake. Na kwana biyu ban baki ba, gaskiya ne. Amma haka kawai na hana ki, ba za ki tunanin rayuwa ba? Ko ku a'a ke in ban baki ba ƴaƴanki ba.
Ka ga malam, dan ɓera na da sata, to ai daddawa ma tana da wari. Idan da ka fita Zaka ne rasa abin da zaka nemo ka kawo ni? Kullum kana jibge a cikin gida? Ya za a yi abin zai zo ya same ka a cikin gida?
To in ma na fitan me zan? Teburin inda yake dai haka yake.
Amma ɗan bashin da kake ciwa kake kawo mana, ai ya kamata ka je ka ciwo bashin ka kawo a zo a sarrafa ai abin da za a yi.
Na ciyo bashin nan, na saba ta na juya ta, an faɗi da kuɗi na babu, kuɗin wancan babu, ya kike so a yi? Eh? Ya kamata ki zamto mai haƙuri, ki zamto mai tunani, ki zamto mai kulawa.
Ban gane kake mun wani in yi shiru ba. Akan me zan yi shiru? Ta ji? Eh? Kana nufin cewa ina cikin wannan halin a wannan gidan? Zan zauna ne magana tana ci na a ciki na ta kashe ni? Har a wayi gari sai dai a jawo gawa ta a cikin ɗaki, shi ma ɗan naka da yake ɗaure yake goyon bayan ka, to shi ma ya san komai. Tunda lokaci ne yayi na in bayyane musu komai. Ina cikin wannan matsala, ina cikin wannan rayuwa zan ɓoye musu ne, ai ba zan iya ɓoye musu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim.
A kan ka amma malam, ba a kaina ba. Makaranta wannan da yarinyar nan take yi gashi na yau satin ta biyu ka kasa biya mata makaranta. Amma kana jawo min aya kana fassara mini. Saboda abin da kawai ka iya kenan, ai ba iyakacin sani ba ne za mu ci mu koshi a cikin gida. Mutum duk saninsa ko Qur'ani izu 60 ne a kwakwalwar kansa a ajiye, sai ya fita ya nemo zai ba ma cikinsa. Ai Qur'anin da ya sani ba shi zai ci ya koshi ba. Yanda Allah ya riga ya halicci dan adam ya halicce shi da abinci.
To daɗin da na ji da ike kin san shi Ubangiji da ya halicce ka zai baka abin da zaka ci tunda ya tsaga bakin cin. To muna nema a gare shi, Allah ya ba mu, mu ba ku.
Kai malami ka bani dama in fita neman kuɗi, kaga inda mace za ta zama mai kamar namiji.
Watan kin san ta inda musulunci ya yi hidima kenan, kuma ta inda Allah subhanahu wataala sai ya ce maza su fita mata su zauna. To ina gyaran yake?
Ka ga aikin ka kenan da an yi magana ka ce Allah ya ce. Da an yi magana ka ce Allah ya ce.
To kin ga, kin san abin da nake so da ke? Wannan haya gagar ba fa ita za ta kai ki ba. Ki ringa tona mun asiri a gaban 'ya'ya, kanki fa kike zuwa da mutunci. Ba su ga ubansu yayi ba, amma sun ga uwarsu tana yi. Kuma ta ne ubansu.
Uban nasu da yana da gaskiya da zai yi. Saboda ba shi da gaskiya ne shi yasa baya yin komai. Amma uwar da yake tana da gaskiya kuma hanyar gaskiyar ta bi shi yasa take yi.
A'a, ba kuma biyayya ce ta iyaye ta ja mun haka. Kar ki manta daga saukar karatu aka ce shiga ɗaki.
Ni ma nan ita ta ja min.
Ba nema ne ba.
Ni ma ita ta ja min, ka duba shekarunka ka duba nawa. Ai ba sa'an aure na ba ne kai a gidan nan, wanda kaddara ne zai sa ni in shigo wannan gidan.
Wato Malam Sa'idu, ban san irin godiyar da zan maka ba. Ban kuma san irin yadda zan kalle ka a matsayin masoyi ba. Amma abin da zan ce a dunkule, Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗi, na gode. Kuma ka san shi dama al'amari na Ubangiji. Shi Allah in ya jarabce ka, to ka ce alhamdulillah. Walau mai kyau, walau mara kyau. Ka gane? Kuma waɗancan da waɗanda suka yarda da wanda ba su yarda ba, duk abu ne na Allah. Sai Allah ya so za ka yi.
Kaka dawo malam Sani. Amma wannan shine zamantakewa. Kaga ɗan uwanka ya shiga cikin wani hali sai ka taimaka
To, sai dai kamar yadda ka faɗa, ya za a yanayin wajen biyan? Tunda dai kaga halin da nake ciki.
masa. Amma tsakanina da ni da kai.
To, in Allah da Malam Sa'idu kamar yadda ka gaya mun ɗin nan, idan na sayar zan baka. To, na yi alƙawari, zan zo na ɗauki kaya, ina sayarwa, ni kuma zan baka. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Yawwa, ka tsinke a gidan gaba.
Barka da.
Barka dai. Gidanka na zo. Ya muka yi da kai?
Ha? Ai sallau.
Haka alƙawari ya ce? Za ka ga muka yi da kai.
Yanda muka yi da kai, ka ara mun kuɗi, na ja jari.
To, ka ga man sani. Talauci ba shirme ba ne, talauci ba hauka ba ne. Alƙawari kuma ba hauka ba ne. Kuɗi zunzurutu na ɗauki kuɗi na baka. Da ni za ka je ka juya. Ka je ni kuma za ka bani kwana 3 zan kama. Za ka mana kuɗi na. Yau kwana da bakin kwana yau kwana 7. Ka ga man sani. Kan kuɗi ban da mutunci. Kawai tsarin daraja.
Inda mutunci yake ni ban ba hanyar nan ba akan kuɗi. In kana son kanka da lafiya da iyalinka da lafiya, to wallahi ka bani kuɗi.
Dan Allah, dan Annabi Allah sallau, ka yi haƙuri, bashi kana bina, kuma ko mutuwa ne za a biya ka kuɗin nan, suna nan a rubuce wajen mai ɗakin. Duk wanda yake bina kuɗi ina gaya mata.
Na je ma iyalin na sai na masu ga mun magana dan ma baka gunne da na sai ɗinka ta ma da kafa. Iyalin naka?
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan mai gidanka Bala Kundila.
Ina jin ka.
Ka ƙara min wani abu, ka ƙara min akan nawa wanda kake bina. Jimlatan zan haɗa kuɗinka, wallahi ƙarfan fana ba za ta yi ciwon kai ba.
A'a. In ƙara ma kuɗi.
Eh.
A garin gaba gaba aka haife ni?
A'a.
Jaka ce ta haife ni?
A'a.
Da kace ake mun kaciya?
A'a.
Kuma kawai da kuɗin baka?
Saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma duk ne akan ko? Haka kuke cutar mutane ku ce ku haɗa da wannan kalmar. To ni ba kan bulun bulun ba, wallahi ba kan bulun biyu ba. Ko ruɗe ne akan ka wallahi sai ka bani kuɗi na.
Allah sallallahu ba cin mutunci tsakanina ni da kai.
Ai alamu ne suka nuna kana kada da wani abu akan naka wallahi tallahi. To sai ka bani kuɗi na ma sani ni ba na san wani ko.
Kana buga ƙofa zan watso ma kuɗinka.
To an gama.
Sai me? Ba bashi ba ne ne?
An gama. Eh, an gama.
Saboda ana bin ka bashi.
To kamar in daga wallahi in kana zuciya kai in ɗari maza ne ka za ta yi.
Ba ne? Kai irin wannan arzikin na kuma me amfanin sa? Kana tafiya tago tago da kai. Kuɗin naka aka cinye me za ka yi ne? Allah.
Surayya. Surayya. Ke Surayya.
A'a Umma.
Me haka? Surayya, me ya hana ki bacci ne? Har yanzu a ce ƙarfe kusan 2 dare baki bacci ba. Tunanin me kike yi haka?
Yanzu shikenan Umma, na yi asarar karatu na kenan?
Okay. Wato maganar makarantar nan ba za ki cire shi a zuciyanki ba ko? Kin gani ba na son wannan maganar karatun naki. Yanzu shi yayanki da kike gani gashi na ya gama karatun. Me karatun ya tsina na mishi? Kin zo kin sa abu a ranki kina nema ki kashe kanki. Ni ne nan kina ganin talaucin da nake ciki ban damu da shi ba saboda me ba zai hana ni yin bacci ba. Ba na son kuma in ɗauko wata cuta in ɗora ma kaina. Amma ki da yarinya ƙarama da ke, ki ɗora ma kanki wahala. Abincin da za mu ci yafi ƙarfin mu, sannan ina za mu ga kuɗin maganin da zaki sha.
Shikenan Umma. Na haƙura da karatu.
Zuciyata har ta yi fari. Amma karatun banza, karatun wofi.
Abin da yasa na ce ka zo, zauna nan, zauna nan. Zauna nan, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Kiran da ne maka, ina so za mu wata magana da kai ta halkanta rayuwa kullum sabuwa ce kuma canzawa take. Yau za ka iya tsintar kanka a sukari, gobe sai ka ji ka a maɗaci. Ne wa Allah godiya duk wani ilimi da ya kamata uba ibai ɗa na ba ku, ina alfahari da wannan. To amma wannan layin na boko kaɗan saurara shi kaɗan, a nemi wata sana'a wacce za ka dinga yi ta taimake ka, ta taimake ni, ta taimaki gidan.
Ba komai. Abba, ka ƙara haƙuri, ko in ce ka yi haƙuri. Wannan matsalar dai ta mahaifiyar mu ce. Ni kaina ba ta ƙare ba, amma akwai interview da muka yi. Insha Allah muna sa ran za a dace.
To, in Allah da yanda aka yi lafiya haka za a gama Lafiya, kuma haka jarabawa wannan za ta fito lafiya. Kuma ba abin da ba na so ku sani, duk irin abin da muke da mahaifiyarku babu ruwanku, ku ƴaƴa ne. Duk irin abin da za ta muku ku danne ku yi haƙuri, wata ran sai labari. Inda ina gaya muku irin abin da take gaya min da ba za ku kalle ta ba. Ina gaba da ku, ina gaba da ita. Kuma duk wani haƙƙi ina ƙoƙari in sauke. Yanzu in ka kula, abin da isa nake cewa ka fita kai ma ka ɗan nemo ɗin nan. Yanzu ai ƙanwarka aka koro daga makaranta. Da aka koro ta daga makarantar nan yau watan ta nawa ko kwanan ta nawa ba a samu abin da za a samu a je a kai makarantar nan ba ta koma ta ci gaba da karatun. Kai haka ne maka? To kaga rayuwa. Saboda haka yanzu ta abin ma da za a ci ake fafutuka ba ta makarantar ba su babu yanda za a yi. Saboda haka da Allah da Annabi kai tunani kai nazari a matsayinka wanda nake ganin kusa da ni dab da mu taimaki gidan a riƙe gidan, kuma duk irin abin da za ta muku kar ku saurare ta har in bai saba wa Allah da Annabi ba. In ku kuka tabbatar ya saba wa Allah da Annabi kar ku yi, ni nace kar ku yi.
Ba komai Abba. Insha Allah Allah zai yi komai.
Saboda girman Annabi. To Allah ya muku albarka.
Amma
Allah ya albarka.
Surayya, kin san me yasa na ce ki zo ɗakin nan ki same ni? A'a. Ba akan komai ba ne. Akan maganganun da muke yi ne da ke. Ba kuma yau na fara miki ba. Kin gane ko? Amma yau ina so maganar da zan faɗa miki ya zama shi ne ƙarshen jinki, shi ne kuma ƙarshen magana na a gare ki na wannan shawarwari da nake baki. Kin gane ko? Saboda kin ga mahaifinki yana nan a tsakar gida yana bacci. Kuma ƙarshe ba bacci ba yana nan ya fakare ne yana jin me nake yi. Kuma in ya ji kin san ba zai zo ya ƙyale mu ba, masifa zai zo ya mana. So saboda haka kina bani goyon baya 100%. Ina so kuma ki ci gaba da bani goyon baya. Kina ji na ko? Kin gane yanzu ita duniya ta zama abin da ta zama. Idan kana da shi, ana ake son ka. Idan ku baka da shi, babu mai son ka. Saboda haka ina so ki riƙe mutuncinki da ƙimanki da darajar da Allah ya yi miki. Ki zama mace mai tsafta, mai kwalliya, mai biyayya kuma ga duk wanda ya ce yana son ki. Kin gane? Kin gane na ankon da na ce miki idan saurayi ya zo fira gunki, ce ba ni kuɗin anko. Kin gane ko? Idan ya baki kuɗin ankon nan, kin ga ƙaruwar ki ce. Idan yana baki 10,000, nan ka ki ce 20,000. Kin gane ko? Yawwa to dan Allah dan Annabi maganganun nan da na faɗa miki ki ƙoƙari su shiga kunnen ki Surayya.
Insha Allah.
Ni a rayuwa ba na son a ce yau ƴata bata kai ƴaƴan wasu ba. Na fi son a ce yau ƴata ita ce zakka a cikin ƴaƴan mutane. Kin gane ko? Ta fita kowa. Saboda Allah ya miki kyau, ya miki jiri, ya miki komai, babu abin da kika rasa a rayuwarki. Saboda haka dan Allah dan Annabi magana nan ta shiga kunnen ki sosai. Kin ji ko? Dan na san kina ɗaukan magana ta.
Na amince kuma insha Allah ba zan ba ki kunya ba Ummi.
Yawwa ɗan albarka. Na gode. Allah ya miki albarka.
A Surayya ta.
Surayyarka kuma kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Zuwa ne na ƙara jaddada miki soyayya ta da take cikin zuciyarki.
A da kenan. Wannan Surayyar ba ta da bace.
Surayya, ina mamakin irin wannan baƙaƙen maganganun da kike faɗa mini. Bayan na san da ba ki faɗa mini haka.
To ta yaya da zan gaya maka irin su? Yanzu kuma in kiɗa ya canza ka san an ce sai rawa ta canza. Zan zauna da kai ne baka tsina na mun komai?
Surayya, ko kin gane ni kuwa?
Na gane mana. Waye kuwa? Banda talaka.
Talaka.
Yi?
Umar ne fa.
Ta koma waye?
To Allah ya tsine wanda ya canza miki wannan ra'ayi naki.
Yayi daidai. Sai kuma me?
Ko labarin da mutane suke bani a gari ya tabbata ne a kanki.
A to ai kowa yana son ci gaba a rayuwar shi. Zan zauna da kai ne baka tsina na mun komai? Me zan zauna ne ma? Sai dai ka zo ka dame ni soyayya soyayya soyayya, an taɓa soyayya ba ungo?
Wanda soyayya ta da na baki sai na ɗau wani abu kuma na baki.
Eh, alheri. Ka gani fa maganar nan ta ishe ni. Kullum soyayya soyayya, ina da abin yi, in baka da abin yi ni ina da abin yi.
Ina da abu. Wasu kina in ba ni da abu.
Ha?
Kin san cewa tunda na zo gunki ai ina da abu.
To gaskiya ban san haka ba saboda na ga ka zo kana karanta min soyayya soyayya, ni kuma ina da sabgogin da suke gaba.
Soyayya, ita soyayya zuciya ta. Ki duba yadda kika sani irin wannan baƙaƙen maganganu da kike
Gumi ko? Wanka ma za ka yi.
Ka ga tafiya.
Dan Allah Surayya, wait mana. Surayya. Surayya.
Eh, ka zo da masalaha zahiri.
Yawwa, yawwa, ita ce.
Da rumfata da tebur dina da kwandona da kayan ciki, a maimakon bashin da kake bi na in baka.
Eh, gaba ki ɗaya ne. Yawwa, ta bature gaba ɗaya kwamfani.
Eh, in baka.
Ka bani.
Alabashi ragowar kuma sai mu yi rubutu, sai in dinga baka.
Ka gane ashe. Na dalla da kana faɗa ba.
To baka isa ba. Allah ya tsine wannan masalahar taka. Baka isa ba kuma ba zan yi ba.
Ni kake zagi?
A yo waye kai?
Ni kake zagi?
Ba bashi kake bi na ba ne?
Na zo kawai gidan ka za ka ci mutunci?
A'a, ni da ka zo ƙofar gidan na bari in bari ka ce mun mutunci.
A'a, shi a baka da gaskiya, dole in ci maka mutunci, ka biya da kuɗi na mana. Ni ina ka da kika a taban je ne. Eh, kai mutunci ne da kai?
Ai saboda na yadda ni da kaina.
Eh.
Saboda ni na san na ci dubu sai ceto. Allah kuwa.
To duk da kace ba ɗaya, wannan ce ɗayar.
Saboda ba
Wannan ce ɗaya ba ka sai wannan ba ka ce duk wallahi tallahi.
to ai kai bara babiya kake yi.
Eh, sha sha sha.
Saboda ni na ci kuɗin Kanal Shehu ma ya rabu da ni, har bakin bindiga in nuna mun da igwarsa da komai, na ce ha ha ha, wannan na mata ne.
Kai, ni fa ka manta ni ne. Kunu ne fa isan yi ba isa neman isa kudu neman gaya ba.
To ba gani aikin banza ba, sabila ne kai.
Eh, in da ne ma ka isa ma ka sa maka wannan kwanaki ba ka biya da kuɗi na ba.
Kaga bashi ne dai ko?
Sha sha sha. Sha sha sha.
Bashi ne.
Kuma sai ka biya.
Na yadda kana bi na.
Kuma sai ka biya.
Kwana 7 na ce.
Kuma ka ƙara a kwana 7.
Yau ne 7. To ba ni gobe.
Ba ka da kanan kuɗi na daga. Kana daga. To ba ta da guri.
Da rumfatawa da kayan ka can gwamnati saboda kana bi na bashi. Wai bashi hauka ne ne? Ka rasa abin da zaka mun ni a titi in baka haƙuri ka biyo ni gidana a caza mun kai a gidan, in fito nan in samu iskar Ubangiji ta fifita ni, kai kuma ka zo ka kara mun saboda kana bi na bashi a dai sadau.
Sha sha sha.
To bari, a'a, bari in ɗauko ma kuɗin.
Jaka shi ta haife ni? Zan ƙyale ka.
Ai dama tsokan da ka nake, bari in shiga gidana in ɗauko kuɗin.
Eh, ta ina? A'a, haba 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 wa. Na daɗe ba duniya ka ko? Wala ni da duniya na san wannan lokacin sake wata dabara.
Kaga ba fa tsoron ka nake ci ba.
To na kai tsoro na rama ni.
Kai in fa na danƙe ka haka fa bulala zan da kai fa.
Oh le oh.
Zan yi bulala da kai fa.
Ni zaman gyare ni, ni zaman gyare ni.
Zan yi bulala da kai fa.
Sanyi ne fa ki ta gaba. Sha sha sha, in baka sani ba a ga maka sanyi ne wallahi ba ki ba.
Kuma dan ka ce za ka yi wajen wai ma'aikata tsoro nake yi, kai abin da ka gaya ma'aikata in na je na gaya musu za ka sha? Wa ka gaya magana?
To aka sa baki ne ko ba zan yi magana ba? A ga ma'aikatan? Mala'iku ne?
Wallahi shari zan ma, shari zan ma kuma ka je.
Mala'iku ne? A dana yi abin da ba shari. Sha sha sha, amma wallahi sai ka bani kuɗi na.
Ha? Ai a ƙasar nan na wuce ni tunda Allah ya sa ina da Hajiya Amina.
Wallahi ba ku cire ni ba tunda kake cin bashi.
Allah na wuce ni.
Tunda kai biya ka kibin bai wallahi ba ku cire ni ba.
Kuma dan ka rufe gidana ka yi aikin banza kake ne ni wallahi. Kofa ƙofa ce da ni ta shiga gidana.
Rahin gaskiya kenan.
Kai baka isa ba wallahi.
Rahin gaskiya kenan wallahi. Wallahi rahin gaskiya kenan.
Kuma ka tsaya nan da za ka ga da zan fito.
Oho, ka raba rigarka da baraka ka baraka ta baka da rigarka.
Kuma matata tana ciki da 'ya'yana, ka rufe ƙofa ko?
Sha sha sha. Eh, na rufe ƙofa. Idan banza, kyalin ka banza.
To ka jira ni ina zuwa.
Sha sha sha. Mu dai banza ne ka za ta yi mana. Allah wala haka rashin gaskiya wai ya kofi da wa kurege. Sha sha sha. Ba ko a take ni a hannun kuka ni da kuɗi na ni da gaskiya ta. Din da aka da kika re a taban je ne. Sha sha sha.
Maganar gaskiya ba yanda za a ki je ki dinga ɗaukan wannan lokacin a waje. Kina zama kina fira da mutum ki ɓata lokacin ki ɓata min nawa. A ce ba ki dawo min da komai gidan nan. Kina ji na ko? Idan mutum ya zo ki san matsalar da za ki dora mai ya ɗauki kuɗi ya baki. Kina ji na ko? Saboda gaskiya yanzu a daina irin wannan rayuwa. Ba yanda za a yi ka je wai waje ka zauna ka saurari mutum bai baka komai ba ka zauna ka ɓata lokacin. Ai ni ma ina son ganin ki a cikin gidan kuma na baki kika je domin ina sa ran za ki zo mana da abin arziki. Amma sai tsawon hira kawai.
Wallahi Umma, ni ma na gaji, ya cika ni da surutu, ba shi da wani amfani.
To ni dai yanzu na faɗa miki wannan magana daga yanzu in ya dawo magana shi ta kuɗi. A'a, za a yi bikin ƙawarki anko da wanki kuɗi. In ma ba magana anko da uwarki ta haihu za ki kai mata gudunmawa. Kina ji na ko? Ƙarya za ki dinga mishi ɗinki da ɗauko. Ko ma waye